Mu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na sharhin jaridu. Shirin sharhin jaridu shiri ne da ya saba ɗauko wasu daga cikin labarai wanda suka fito a cikin jaridu, sannan kuma mu tattauna a yi fashin baki tare da masana akan harkan jarida. A yau a cikin shirin namu muna tare da Malam Gambo Isa, tare da shi za mu tattauna.
Barka ne, Malam.
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya Najeriya?
To alhamdulillah, ga Najeriya Allahumma amin.
To Allah shige mana gaba.
Akan abubuwan da za mu tattauna, farko za mu tattauna akan batun wata kotu a nan babban birnin tarayya Abuja wanda ta ba da belin mutane 10 wanda suka yi zanga-zanga akan matsin tattalin arziki. Abu na biyu kuma za mu tattauna akan bayanin nan ɗan maganar ambaliyar ruwa da ya addabi a cikin jihar Maiduguri, wanda mun ga a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma ya jajanta ma yankunan, haka zalika shugaban majalisar wakilai shi ma ya fito yana jajantawa. Sannan kuma idan lokaci ya ƙara bamu dama za mu leƙa ɓangaren ASUU, wato manyan ɓangaren ma'aikatan na jami'a wanda suka kori malamai guda biyar a ciki. Sannan kuma za mu iya leƙawa wato nan ba da inda shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ya ce nan ba da jimawa ba za a fara wato gurfanar da manyan manyan ma'aikata na bankuna a gaban kuliya. Wa'annan su ne jerin abubuwan da za mu fara tattaunawa. Yanzu dai bari mu fara ɗaukan wannan abin da ya ja hankalin al'umma game da wa'annan waɗansu matasa da suka fito suka yi zanga-zanga akan matsin tattalin arziki a kwanakin baya. Mun ga kotu yanzu ta ba da belin daga cikinsu mutum tara a maza, mace ɗaya, amma kuma belin na ji an sa naira miliyan 10. Malam Gambo, me za ka ce akan wannan bayanin da na ga ya fito ya karaɗe shafukan sada zumunta da kuma jaridun Najeriya?
Alhamdulillah, Malam Umar, wannan batun wanda suka fita zanga-zanga a watan da ta gabata, wanda dama sun ma gwamnati kashedi kafin su je wannan zanga-zanga. Malam Umar, za mu ɗan waiwaya baya kaɗan. Inda za ka duba, ai kafin ma su je wannan zanga-zanga watan da ta gabata, wato Agusta, sun ƙoƙarin gaya ma gwamnati dalilinsu da suke so za su je wannan zanga-zanga ɗin. A cikin wannan dalilan kafin su je wannan zanga-zanga ɗin, za ka ga akwai batun tsadan rayuwa. Akwai kuma batun da ya shafi tallafin man fetur. Da kuma wasu abubuwa muhimmai wanda ya damu rayuwar ɗan adam. Wanda sun ayyana dama wannan zanga-zanga a watan August ɗin za su yi kwanan su 10 suna wannan zanga-zanga, nuna fushinsu ga waɗanda suka zaɓe su suke kuma madafun iko su yi abin da ya kamata. To amma Malam Umar, sai gan a wannan lokacin da aka yi wannan na ranar farko zuwa kwana huɗu na wannan zanga-zanga ɗin wanda muka dinga bibiya nan da ni da kai da kuma sauran abokananmu 'yan jarida. Mun gan ire-iren abin da ya faru, duk da cewa ai kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama ma ɗan ƙasa ya yi zanga-zanga amma ta lumana. Duk da kuma akan cewa gwamnati dama ba za su zauna shiru su gan a yi wannan abun ba tare da sun ɗauki wani kyakkyauran mataki na kare dukiyoyin 'yan ƙasa da kuma al'umma ba. To amma Malam Umar, wannan shari'an da aka yi a rana 2 ga watan Satumba wanda aka gurfanar da su wannan 'yan zanga-zanga, wanda yanzu da muke magana akwai su wajen 49 suna prison ɗin Kuje, wanda shi wannan alkali Emeka Nwite ya ce a aje su a wakafi. To amma abin da ke faruwa, wannan guda 10 da ka ayyana su akan cewa an ce kowanne sai ta kuma ya belin ɗin kansa da miliyan 10 10 saboda ta zama kamar izina. A zaman da aka yi na ranar 2 ga watan Satumba a wannan kotu ɗin. Wato sharuɗan da shi wannan alkali a Emmanuel Nwite ya gudanar shine ya nuna akan cewa duk mai karɓan wayannan 'yan zanga-zanga ɗin Sai sun na ɗaya sai sun ba da miliyan 20, miliyan 10 10 kamar da ka faɗa, kowannensu miliyan 10 10. Na biyu kuma sai an samu wanda zai tsaya musu, abin da Bature ke cewa surety. Ya kuma ajiye, idan mai kumban susa ne, ya ajiye abin da ake cewa international passport ɗin shi a kotu kafin a ba da su. Na uku kuma shi alkali Emeka Nwite ya ce akan cewa duk mai karɓi wanda zai karɓi kuma surety kenan, tsaya ma wayannan 'yan zanga-zanga guda 10 ɗin a sake su ko na wuce, shine sai kana da katafare ko kuma wata za mu ce properties a nan a birnin tarayya Abuja, wato kana da wata kaddara a birnin tarayya Abuja. To Malam Umar, za ka gan akan cewa wannan su ne wasu sharaɗurɗuka da shi alkali Emeka Nwite ya bayar a sa'ilin da yake yanke hukuncinsa na wannan shari'an wanda suka zanga-zangan abin da za a ce bad governance ko? Yauwa, wato gwamnati wanda ba ingantacciya ba. Kamar da kuma na fara faɗa da farko, dalilin nasu na zanga-zangan mun sani na tsadar rayuwa, na kuma iya gudanarwan gwamnati, sannan kuma na cire wannan man tallafi wanda Malam Umar za ka yadda da ni da kuma 'yan masu kallon mu da sauran za su yadda akan cewa wannan zanga-zanga ɗin ya ɗan kawo tasiri, za mu ji kuma bai kawo ma tasiri ba. Saboda na ɗaya, shi alkalin abin da ya faɗa a nan shine ana zargin su wannan 'yan zanga-zanga ɗin akan cin amanan ƙasa. Na wajen baka manta akwai wanda suka ɗaga tutan wata ƙasa, wato Russia. Wato na biyu kuma shi alkalin yana ƙirga musu wato laifukan da suka yi 'yan zanga-zangan akan cewa sun tada zaune tsaye, wato sun tada kara zare akan dokar ƙasa.
Dokar ƙasa, na'am.
Na uku kuma ya magana akan cewa sun ƙona hukumomin gwamnati da kuma ofishoshin 'yan sanda, wanda in baka manta ba, a gaskiyan al'amari, bayan wanda suka yi zanga-zanga na lumana ɗin, an samu ɓata garin da suka shiga wannan zanga-zanga. Mun ga abin da ya faru a Kano, inda za ka ga akwai bidiyo ta dinga yawo, an ga wani ma ya hau sama abun biyo ɗin nan yake ɓarna da sauransu. Waɗansu su kuma sun je sun fasa rumbun ajiyan kayan abinci da sauran makamantansu. Sannan a Kaduna ma za ka gan wannan abun za mu ce ya faru, inda muka gan ofishin KASTLEA da ke Kaduna, an je an fasa, an kwashe babura da sauran makamantansu. Abubuwa da yawa dai wanda suka yi na ɓata gari wanda bai kamata ba. To amma abin da ke faruwa duk da wannan abubuwan, Malam Umar, za mu alkalin, amin, lauyan su mai kare wayannan 'yan zanga-zanga guda 10 wanda kowannen shi an ayyana mishi cewa a belin ɗin shi sai an ba da miliyan 10, sannan kuma sai kana da wanda zai tsaya maka a nan ya ajiye passport ɗin shi kuma, sannan kuma sai kuma kana da katafare ko ta kaddara a nan a birnin tarayya da ke Abuja. Wato shi alkalin su ya nemi a sauƙaƙa wannan abun, inda wannan alkalin, lauyan su kenan, ya nemi a sauƙaƙa wannan tsatsauran hukunci ɗin. Wato lauyan su wanda ake kiran shi Abubakar SAN. Yauwa, Abubakar Marshal SAN, wanda ya tsaya masu wayannan wanda suka yi zanga-zanga ɗin. To, Malam Umar, a gaskiyan al'amari, wannan hukuncin a wata ɓangaren za mu duba akan cewa ya yi nauyi da yawa. So, nauyi da yawa wanda mun san cewa na ɗaya kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama a yi zanga-zanga amma na lumana. Sannan wayannan wanda suka yi wannan zanga-zanga, Malam Umar, ba za mu ce wai wanda aka kama su ɗin nan a nan babban birnin tarayyan Abuja ba ne. Waɗansun su an kawo su ne daga jihar Kano. Waɗansun su kuma sun zo ne daga jihar Kaduna. Waɗansun su kuma sun zo daga nan makwabcin Abuja, wato jihar Nasarawa, da kuma waɗansu jihohin da aka yi wannan tashe-tashen hankali kamar su Borno da sauran makamantansu. To abun dubawa nan shine, a kullum mun sha faɗa akan cewa hukumar gidan 'yan sanda Ya kamata a ce idan irin wannan abun ya faru, ai akwai command, wato gidan 'yan sanda wanda ke riƙe da wannan wajen, mafi yawa za ka ga kuma kwamishinan ɗan sanda ne a kowane jiha.
Mm. Mm.
Da a ce an tattara duk irin wannan a kawo su Abuja a ci musu irin abin da suka yi nan, ya kamata a ce an gudanar da su a gaban alkalan wanda za su yi shari'a a wayannan jihohin.
Mm. Sosai. Mm.
Saboda Malam Umar, za ga akan cewa ba da akan cewa kowannensu sai ya ajiye miliyan 10.
Mm.
Idan ba wanda suke da wani masu kumban susa ba ne, a gaskiyan al'amari zai wahala a samu a cire wayannan bayan Allah ɗin.
Mm. Don kuɗin ya yi yawa kuma dokokin sharuɗin.
Kuɗin ya yi yawa ɗaya kenan. Sannan kuma wannan shari'o'in da aka shimfiɗa ɗin, ba kowannensu zai iya samu damar ya ce ya samu masu karɓansa ba.
Mm.
To muna kira ga hukumar gidan 'yan sanda, duk da cewa a shi Inspector General ɗin 'yan sanda bai dama akan cewa a karɓe su ba a nashi ɗin kenan.
Na'am. Mm.
Amma shi alkali Emeka Nwite ya ce a'a, wayannan mutanen sai in suka iya cika wannan sharaɗoɗin ne to za a iya a karɓi belinsu.
Mm.
A yanzu da muke magana da kai muke wannan sharhin akan wannan batun wanda suka je zanga-zanga a watan Agusta ranar 1 zuwa 4, wanda suke hannun hukuma a yanzu a nan Abuja, mafi yawansu banda su 10 nan wajen 49 kamar na faɗa suna nan an ajiye su a prison a Kuje, jiran sai an samu sharaɗoɗukan wannan mutanen 10 su fara samun numfasa iskan cikin ƙasa.
Augusta. Mm. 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 To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki dai. Bari mu ɗauka labarinmu na gaba wanda irin iftila'in da muka ga ya faru a cikin jihar Maiduguri, musamman ma cikin babban birnin jihar, inda an ga ambaliyar ruwa da ya addabi jihohin gabaki ɗaya. Inda na ga wato wannan PANDEF ta buƙaci shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauki matakin gaggawa da ya kamata za a ce a daƙile faruwan abin da ke faruwa na ambaliyar ruwa. Abin da al'umma ko da suke kira shine idan ambaliyar ruwa ya faru a wannan shekaran, babban buri a ce shine a ɗauki matakin da idan wata shekara ta zo kar a ce a the same place kuma daidai wannan wurin ya ƙara faruwa, a daƙile faruwar lamari. Yanzu dai an yi asarar dukiyoyi da rayuka da dama. Na ga shi ma a shugaban majalisa na dattawan Najeriya shi ma ya jajanta ma mutanen a Borno bisa ga wannan iftila'in da yake faruwa. Shi kana ga a naka ɓangaren wani mataki ne kamata ce gwamnati ta ɗauka don ganin irin wannan abun bai ƙara faruwa a cikin jihar Borno da ma Najeriya gabaki ɗaya ba, wanda irin iftila'i na ambaliyar ruwa da ke addaban jihohin Najeriya?
Umar, wannan sanarwar da ya fito daga kungiyan wanda ka faɗa ana kiransa PANDEF, wato Pan African Niger Delta Elders Forum, wanda shi wanda ke shugaban wannan kungiyan shine wani tsohon minista a lokacin Shagari wanda ake ce mishi Edwin Clark, wanda kuma wanda sakataren shi ana ce mishi Dr.
Na'am. Mm.
Alfred Molud. Wato abin da ke faruwa, in baka manta ba, za mu sake yin waiwaya baya cikin satin can da ya gabata. In baka manta ba, a nan gidan mun yi wannan sharhi da in ba da kai ba da ɗayan abokin aikinka, inda muka dubi mai yiwuwan ambaliyan ruwa.
Mm. Na'am. Mm.
A satin da ta wuce ne ma ambaliyan ruwa zai mamaye jihohi wajen 29, wanda a wannan sharhin da muka yi ɗin akwai wannan wajen wannan ƙungiya na PANDEF da suke magana, akwai jihohin da suke kusa da coastal, wato wajen da akwai ruwa sosai, wato kaman kudu maso kudu kenan, inda akwai jihar Edo, akwai jihar Delta, akwai kuma Bayelsa, akwai Akwa Ibom, akwai kuma Rivers.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wa jihohi wajen biyar ne da suka wannan wajen su suna wajen mazauna wajen ruwa da yake ruwa yayi yawa sosai a wajen.
Inda ruwa yake. Mm. Na'am.
Sannan kuma an ban mu manta ba, a wannan lokacin ma sai da muka kira muka ja hankalin mazaunan irin wannan yankuna da kuma gwamnatocin jihohi, har na yi magana a kan cewa ƙalubale ne a gare su yanzu su yi amfani da dama, amfani da wato yanan faɗakarwa da kuma faɗakarwa na gaya ma mutane su guji zama kusa da inda magudanan ruwa suke.
Eh. Mm. Na'am.
Inda hali gwamnati kuma su cire su a wannan wajen, a ajiye su a inda ya kamata har sai wannan yanayin ruwa na ya ɗan janye.
Mm. Mm.
Wanda kuma a wannan sharhin baka manta ba mu sai da muke maganan a arewa maso gabas, wanda a wancan lokacin ma a jihar Yobe ne wannan irin ambaliyan ta mishi illa sosai, wanda muka kawo batun.
Na'am. Mm. Illa sosai, sosai. Mm.
Sannan kuma gashi abin da ya faru, za mu ce shekaran jiya a jihar Borno, inda kafin wannan ibtila'in ta faru a jihar Borno, Malam Umar, ai sai da gwamnan ya naɗa wata kaman kwamiti.
Mm. Borno. Mm. Mm.
Kwamitin suka je suka dubi wannan dam ɗin da ake ce mata Alau Dam, wanda wannan Alau Dam ɗin ita ce take ba ma headquarter jihar Borno, wato Maiduguri, ruwan sha da kuma duk wasu ayyukan da suke da shi.
Alo Dam. Mm. Mm. Mm.
To a wannan rahoton da suka je suka dubi dam ɗin, mutane sun fara ganin mai yiwuwa wannan abin zai faru.
Mm.
To duk da kuma da haɗuwan kuma ruwan sama da aka dinga yi, aka yi yawa sosai, sai aka samu dam ɗin nan ta samu ta ɗan fashe, aka yi wannan ambaliya ɗin da Malam Umar, muna ba da jajenmu ma gwamnatin jihar Borno ga wannan abubuwan da suka faru da shi mai martaba Shehun Borno, wanda an ka an bidiyo ta yawanta inda ruwa ya shiga gidansa.
Mm. Borno. Mm. Mm. Ya shiga cikin. Mm.
Sannan kuma har ma da talakawa da kuma duk wanda irin wannan, kuma gwamnati a lallai lallai a gaggauta gyara wannan Alau Dam ɗin, sannan a yi abin da ya kamata na agaji.
Mm.
To abin da ita PANDEF take dubawa kenan, ganin cewa Malam Bahaushe ya ce idan aka ce me ya ci ɗan uwanka ka shafa ma kanka ruwa, ko ba haka ba ne?
Na'am. Ruwa. Mm.
To idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ƙoƙari ka shafa mata ruwa.
Ya kama da wuta, ka shafa malaka. Eh.
Wato ganin abin da ya faru a jihar Borno, to shine ita wannan ƙungiyar PANDEF ɗin, wato Pan African Niger Delta Development Elders Forum, suke kira ga gwamnatin tarayya, wato ma Bola Ahmed Tinubu ne ma suke kira akan cewa lalle lalle ya yi gaggauta yin abin da ya kamata na kare 'yan jihohin nan da suke Niger Delta guda biyar wanda na ayyana su, kamar jihar Edo, jihar Delta, jihar Rivers, jihar Akwa Ibom da kuma jihar Cross River.
Mm. Mm. Niger Delta, na'am. Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Saboda su wayannan wajajen suna inda dai ruwa ne, sannan in akwai duk yadda za a yi a ƙoƙari a daƙushe kafin wannan irin abun ta'asan ya faru, ba kuma ana fata ba ne.
Ruwa ma yake sosai sosai.
Kamar na faɗa, abin da ya faru a jihar Borno, to sun gani ne suke kira ga gwamnatin tarayya a ƙoƙari ɗaukan matakai da gaggawa na in akwai mutanen da suke tsugune a yankunan da su suna kusa da coastal, wato ruwa, a ƙoƙari a janye su a gujen, a kai su inda ya kamata.
Mm. Mm.
Sannan kuma a tabbata an kawo kayayyakin tallafi na kayan abinci, Blanket, wato irin su bargo da kuma su katifu.
Mm. Abinci. Mm. Bargo. Mm.
A dai aji da ana tanadi, ba wai sai abu ya faru ba ne sannan sai a ƙoƙarin tunanin aje ana kaiwa agaji.
Na'am. Ya faru ba kuma, na'am.
Abin da ita wannan ƙungiyar PANDEF ɗin, wanda a ƙarƙashin shi Edwin Clark da kuma sakataren shi Alfred suke magana, suna kaman jan hankalin gwamnatin tarayya kenan, Malam Umar.
Edwin Clark. Mm.
Kuma ba wai kawai gwamnatin tarayya ba, har ma jihohin da suke wannan abun, wannan coastal area suke din, ya kamata gwamnatin su, mun kira mun sha faɗa akan cewa su samu su sayi dama a jaridu, su sayi dama a gidajen rediyo da talabijin, su wayar makarin mutane akan cewa duk wata hanya da ya zamana na hanyar ruwa ce, to kowa ya ƙoƙari ya guji zama a wannan wajen.
Na'am. Mm. Talabijin. Mm. Mm.
Sannan kuma duk wata hanyar da an san cewa ta ruwa ce, a guji zubar da bola da kuma wasu abubuwa haka, saboda abubuwa da yawa zai iya faruwa.
Mm.
Irin wannan abun idan ya balle da sauransu makamanta, shine ake samu kamar cututtukan da ake samu kamar na kwalara, Malam Umar.
Gaskiya ne. To amma yanzu mun ga kaman ita gwamnatin tarayya ta kawo kayayyakin abinci da tallafi. Abinda al'umma suke magana, asalin abubuwan da ke kawo ambaliyar ruwa shine irin cushewan kwalbat, wato wajen magudanan ruwa, da kuma gine-gine da ake yi a wajen hanyar ruwa.
Magudanan ruwa.
Yana daga cikin abubuwan da yake samun ƙalubale idan ruwa ya zo wucewa ya samu an toshe hanyar shi, babu yadda za a yi. Al'umma kuma sukan ƙara cewa mun sani idan lokacin rani ya zo ana samun ƙarancin ruwa.
Wasu sukan yi kira cewa gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗan fito da wasu dabaru da za a ringa yin wasu ƙananan dam dam, wanda idan wancan ruwan wancan dam ɗin ya cika, ana iya in aka ɗan buɗe za a yi hanyoyin da wancan ƙananan dam ɗin za su iya a tallafa mishi a samu wurin da a iya ajiye ruwan lokacin rani idan ya zo, ya zama na ce ana samun noman rani. Kana ganin yanzu ya kamata gwamnatin tarayya ta ya zama cewa ta mai da hankali akan irin wannan abun kenan ko, domin a yi irin wannan ƙananan ƙananan dam da kuma hanyar magudanan ruwa a gyara su. Na biyu kuma a daina sai da filaye inda hanyar ruwa yake wucewa, ko da waye kuwa, ko da komin ƙarfin shi, ko da ƙarfin mulkin shi, domin a yi an ga irin illan da ya faru. Kana ga a wannan irin wannan abubuwan da maganganun da ke fitowa a wajen jama'a, wani irin mataki ne gwamnati ya kamata ta ɗauka don daƙile wannan faruwan abu?
To Malam Umar, wannan bayanin da ka faɗa a satin da ta gabata mun yi irin wannan sharhi a nan, inda a National Executive Council, wanda taro ne wanda ake taro na gwamnonin jihohi da kuma mataimakin shugaban kasa a Kashin Shatima shi ke jagoranta wannan irin taron.
Na'am. Na'am. Jagoranta. Mm.
A bayan wannan taron, in ban manta ba, gwamnan jihar Oyo wanda mataimakin shi ya wakilce shi Lawan Bayo ya fito da sanarwa akan wannan magana da ka faɗa ɗin.
Mm. Mm.
A ciki ai shi ne nan faɗa maka kan cewa jihohi 29, a inda ma har an ayasta an ajiye wajen biliyan 3 saboda irin wannan iftila'i ɗin idan ta faru wanda za a kai agaji.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda gwamnan jihar Bauchi na yanzu, wannan kenan, yau Bala Muhammad Kauran Bauchi, yana cikin wanda suka yi wannan bayanin akan.
Sanata Bala Muhammad. Mm. Mm. Na'am.
Sannan ma akwai gwamnan jihar Nasarawa, duk suna cikin wanda kaman kwamitin da aka naɗa suka dubi irin wannan abun gabaki ɗaya.
Mm.
Malam Umar, a jihohin da muke da su gabaki 36 ɗin nan akwai ma'aikatan da ake ce mata ma'aikatar ƙasa.
Na'am.
Wato wanda in ka je kamar jihar Kaduna akwai abin da ake ce mishi KASUPDA.
Na'am.
Idan ka zo nan Abuja ma akwai Abuja Geographical yawa Agis.
Mm. Haka ne.
Yawa, to idan ka je Kano, idan ka je Maiduguri, Borno kenan da sauran duk suna da shi.
Eh. Kowace jiha suna da shi. Na'am.
To amma ko a satin da ta gabata ai na magana akan cewa muddin ba a yi faɗa da cin hanci da rashawa a irin wannan hukumomin gwamnatin koda na tarayya ko kuma na jiha ba, to duk irin wani abu da kake kawo da shawarar da muke a nan mutane ba za su ji shi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Na ɗaya, a daina saida ma mutane filaye kamar da ka faɗa inda dai hanyar ruwa ne.
Mm. Mm.
Na biyu kuma a kawo ƙwararru daga wannan ma'aikatan, su ne za su auna inda ya kamata a ce an sayar ma mutane ya zama kamar unguwanni kenan da sauran makamantansu, kuma sai a guji irin wannan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Na uku kuma ai Malam kula ga akan cewa idan ma aka sayar da ɗin da sauransu a kamata gwamnati kuma na jihohi da kuma mafiya ɗin wani abin da ke faruwa za ga ai a jiha ne, kuma wannan hakkin gwamnonin jihohi ne, su ne suke da wannan hukumomin da suke kula da ba da ingantaccen gidajen zama da sauran makamantansu, wato hukuma kamar irin su KASUPDA da na faɗa a Kaduna da kuma duk wasu jihohi suna da irin nasu sunayen da suka ba ma wannan ma'aikatun gaba ki ɗaya.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
To abin da ke faruwa shine idan har aka ba a yi abin da ya kamata ba tun daga farko, to duk za a sake samun irin wannan.
Mm. Na'am.
Sannan akwai hukumar da ake cin urban development ai, wanda su ne kuma wato su ne nake kiran wannan hukuma, wanda su suke da wannan hakkin kuma na tsara birane da kuma kauyuka.
Eh, su. Eh.
Sannan kuma a cikin tsari ɗin ya kamata a ce an tsara inda akwai hanyoyi magudanan ruwa.
Mm. Na'am.
Idan aka yi su masu kyau da inganci a cikin layi-layi da sauran makamantansu, ina tabbatarwa maka akan cewa in kuma aka amfani da kafofin sadarwa irin namu nan gidan talabijin Farin Wata da sauran makamantansu, aka sayi fili aka yi amfani da shi inda ya kamata, to za ga akan cewa za a samu sauƙi na maganan ambaliyan ruwa ɗaya kenan.
Mm. Sadarwa. Mm. Farin wata. Mm. Mm.
Kuma saboda za a nuna wa mutane illan zuba shara a magudanan ruwa, sannan kuma za a nuna musu illan gini ma a hanyar ruwa.
Mm. Mm. A hanyar ruwa. Na'am.
Sannan ko kai ne ma in aka ce ga fili a hanyar ruwa ma in aka ce an baka ma, kamata mutum ya ma kansa karatun ta natsu Malam Umar. Wannan abun da ya kullum muna kira Allah ya kawo mana sauƙinsa kuma saboda in ga ai akwai hukumomi kamar irin su SEMA, akwai kuma Wanda duk suke da wannan yawwa, sannan kuma madalla, sannan kuma akwai hukumar ruwa gabaki ɗaya, wato ma'aikatar ruwa da sauran duk ya kamata a ce duk wasu hukumomin da suke da sani ya kamata akan irin wannan abun su dinga fitowa su ba da sanarwa akan wayar ma mutane kai akan illolin irin wannan na gini na ɗaya a hanyar ruwa, biyu kuma barin ko zuba shara a hanyar magudanan ruwa, sannan kuma na uku kuma babban shine kamar na faɗa shine ma'aikatun da suke da wannan haƙƙi ɗin a ƙoƙari a yaƙi cin hanci da rashawa a cikinsu.
Amin. Wanda suke da wannan alhakin wannan abu. Na'am. Magudanar ruwa. Cin hanci da rashawa. To Allah Ubangiji ya kama ɗauki, Allah kuma ya sa su yi abin da ya dace. Bari mu ɗauka wannan labarin akan ƙungiyar nan ta makarantu ta jami'a, wato ASUU, ta yi Allah wadai da malamai guda biyar wanda aka kora. Malam Gambo, a halin da ake ciki na rashin aiki yi da kuma tsadan rayuwa, kuma ka ɗan an san albashi kana koyarwa, kwatsam sai ka ji an kore ka. Duk da na ga yanzu kamar alama akwai matakan da za a bi don an ce kamar an yi koran ne ba bisa ka'ida ba. Ka ɗan bibiye labarin nan, me za ka ce a kan shi?
Wato wannan sanarwa da ya fito a ƙungiyar malaman jami'o'i na jihar Ondo, wanda shugabansa ana ce mishi Dr. Rotimi Olarusomi, wato wanda yake fitar da bayani ba ma 'yan jarida akan abin da ya faru a jami'o'i wajen guda huɗu ko biyar. Na ɗaya akwai jami'ar jiha na jihar Kogi, sannan kuma akwai LASU, wato jami'ar jiha na jihar Lagos, sannan kuma akwai jami'ar jiha na jihar Bayelsa ne ko abin nan.
Kogi.
Ga su nan duk su wajen su su biyar ne jami'o'in wanda manyan malaman jami'o'in ne a hukumar makarantar suka sallame su a aiki ba tare da bin ka'ida ba.
Su biyar ko? Na'am.
A wannan batun da mun ji na shi shugaban ASUU, wato na Rotimi kenan, na wannan wanda yake kira akan cewa an yi ba daidai ba.
ASUU.
To amma kuma ya kamata a ce na biyu mun ji basin ita kuma jami'o'in menene su wa'annan malaman da har aka ce aka sallame su suka aikata.
Eh, jami'o'in ba. Na'am.
Na ɗaya, shin ba maganan cin zarafin yara a makaranta?
Ɗalibai kenan, eh.
Ɗalibai kenan, ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma, shin ko an gano akan cewa takardunsu na aiki akwai bogi a ciki? Sannan na uku, shin wannan koran da aka musu ɗin da aka yi ɗin, shin an bi ka'idodin da ya kamata a bi?
Na'am.
Idan an bi ka'idodin da ya kamata a bi aka musu wannan sallama ɗin, wabillahi hamdu, a gaskiya Malam Umar ba abin da za mu ce. Idan kuma an shiga yau an shiga hakkinsu ne, duk da cewa muna kukan rashin ba ma yara ilimi ingantacce da sauran makamantansu.
Ba a bi ba.
Ya kamata gwamnatocin wannan jihohi ɗin, wanda kuma akwai abin da ake cewa governing council na wannan jami'o'in da aka yi wannan aiki, aka yi wannan kora ɗin, inda ƙungiyar malaman ASUU suke baran da suke nuna matsalolinsu akan cewa a gaskiya ba bi inda ya kamata ba ka'idojin, Malam Umar.
Ƙa'ida ba.
To ya kamata a ce a je a bi na ɗaya ka'idan dokan kwadugo na aiki.
Na'am.
A bi a dokance menene ya kamata a yi kafin a ce an sallami mutum a bakin aikin shi.
Aiki.
Kamar da na faɗa, almundahana ya yi?
Na'am.
A'a, almundahana ba an ce ba sai ka ɗauki kuɗi ne ka sa ka ba wani shine almundahana ba.
Eh, sosai, sosai.
Cin zarafin ɗan makaranta ko wajen cewa sai ya ba da wani abu a ƙara mishi maki, wani ita ma abun da ba daidai ba ne.
Almundahana ne sosai.
Sannan neman akan cewa sai ya yi lalata da 'yar makaranta, shi ma wani almundahana ne a wannan abun gaba ki ɗaya, Malam Umar.
Lalata haka ne. Sosai.
To wannan abin da shi shugaban ASUU, wato shugaban malaman jami'o'in da ke Ondo, inda ya yi kuka ya kawo ƙorafi an kori malamai a jami'an da ke Kogi, jami'an da ke kamar da na lissafa sunan gaba ki ɗaya ɗin, da na Lagos da sauran makamantan. Dole ne kuma a ce an duba wani laifi ne suka yi.
Sosai.
Idan ba su yi laifin da ya kamata ba, to muna kira a maida su, kuma a bi abin da ake cewa industrial court, wato kotun da take shiga tsakankani a gano akan cewa shin an bi hanyar ka'idoji na ɗaukan aiki sannan aka sallame su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ba a bi kuma, to a gaskiya ya kamata a maida wannan malamai saboda kar a samu koma baya ta wajen ba da ilimi ma yaranmu da suke tasowa, Malam Umar.
Ina ga duka-duka a nan da mu da aya a cikin shirin namu, inda lokaci ya fara ya ɗaga mana hannu. Ana gaba mun ɗan kora bayanai, ga kuma na ga duk abubuwan da muka ɗauka sauran ma ba su samu sun shiga ba. Lokaci ya mana halinsa. To a madadin a bakon namu Malam Gambo Isa, sai kuma hukumar gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, ni Umar Salisu ya nake cewa mu huta lafiya.